نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan mu da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabudin Ilimi da ke amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a fagage daban-daban na addinin Musulunci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsa mana gwargwadon fahimta. Malam, a madadin masu sauraro muna fara wannan shirin da ya maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
Insha Allah, cikin ci gaba da gabatar muku da bayanai a dangane da yadda ya kamata rayuwar mutum musulmi ta kasance a dare da rana. Yau insha Allah gabar da malam zai duba ita ce ladubban da ya kamata musulmi ya kiyaye a game da kan hanya. A karamukallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Addinin Musulunci addini ne da ya shafi rayuwar mutum gabaki ɗayanta, ciki da waje, zahiri da baɗini. Duk abin da mutum zai aikata ya yi shi bisa wannan ladabi da koyarwa ta addinin Musulunci. Tafiye-tafiye da zirga-zirga ta kan hanya da muke yi ta yau da gobe tana da ƙa'idodi a cikin addinin Musulunci. Idan mutum zai fito daga gida bayan ya gama shirya komai, ana so ya fito da ƙafar dama ya ce bismillahi tawakkaltu alallah wala haula wala quwwata illa billah.
Na'am.
Wannan addu'a tana da mahimmanci ƙwarai da gaske wajen ba mutum kariya da tsari dangane ga fitowarsa daga cikin gida. Sai ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya.
Na'am.
Ya nemi tsarin Allah daga waɗannan abubuwa guda huɗu waɗanda suke da dangogi takwas. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla. Ya Allah, ina neman ka tsare ni da na fito daga gida, kada in ɓatar da kowa, kada wani ma ya ɓatar da ni, kada in zama dalilin ɓatar wani ko wani ya zama dalilin ɓata gare ni. Allah ka tsare waɗannan abubuwa guda biyu.
Na'am.
Au azilla au uzalla. Allah, ina neman ka tsare ni kada in zame wa gaskiya ko wani ya zamar da ni daga kan gaskiya. Allah ka tsare ni wannan duk abin da yake daidai a rayuwata ta kasuwanci ko ta sana'a ko ta siyasa ko ta aikin gwamnati ko ta hira ma da zaman kashe wando, kada wani ya ɓatar da ni ko in ɓatar da shi ko kuma in zamar da ni ko in zamar da shi.
Na'am.
Au azlama au uzlama. Allah ka tsare ni a fito wannan tawa daga gida, kada na zalunci wani, kada ni kuma wani ya zalunce ni. Wato wannan kaga babba addu'a ce, dan mafi yawa yanzu ko ka zalunci wani ne ko wani ya zalunce ka.
Na'am.
Au ajhala au yujhala alayya. Allah ka tsare ni kada na wa wani jahilci, wato wawantaka kenan, ko wani nima ya min irin wannan. To kaga in Allah ya tsare ka a fitarka daga gida kai wannan addu'a, to za ka je lafiya ka dawo lafiya.
Na'am.
Abubuwa da yawa ba za su zo maka saɓanin yadda kake buƙata ba. Sannan abu na biyu, idan mutum zai hau abin hawa ya yi addu'a, bismillah, alhamdulillah li sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Na'am.
Wannan addu'a, keke zaka hau, babur zaka hau, mota zaka hau, ana so ka yi wannan addu'a. Sannan ana so mutum ya dinga tafiya a nutse kuma tare da lura. Tafiyan nan a ƙasa kake yi ko a abin hawa, domin za ga yadda yake tafiya akwai fankama da takama, yana tafiya ya cika hanya yana ta tada ƙura, sai ka ce za a yi yaƙi. To kada kuma ka dinga tafiya ta gwalangwaso da an ganka ba a ga jarumi ko ba a ga namiji ba, irin tafiyar da Sayyidina Umar ya hana, cewa mutum yana tafiya da ganin alamarsa ka san babu kuzari, babu mazantaka a jiki, kuma sannan ba a yi da kuma tafiyar ta zama akwai takama da nuna isa Da kankan ga mai hanya ba, da tada ƙura ba.
Na'am.
Mutum ya zama yana tafiya cikin nutsuwa, cikin hankali, cikin kuma wato sanin ya kamata.
Na'am.
Shi yasa Luqmanu yana ma ɗansa wasiya ya ce wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi marhan inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kada ka dinga wato karkatar da kumatinka ga mutane, wato kana yi kana kallon reni da kallon hadarin kaji ga mutane. Kuma kada ka dinga tafiya a ban ƙasa da takama da nuna isa. Allah baya son dukkan mai takama mai alfahari. Sannan mutum ya dinga lura da me zai kalla da idansa. Yanzu da yawa zaka ga mun saki idanmu akan hanya muna ta kalle-kalle matan mutane da kallon abin da bai kamata ba, kuma muna yi muna sharhi. To wannan ba daidai ba ne. Allah ya faɗi aya a cikin Alƙur'ani suratul Nur aya ta 30 zuwa 31, ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Allah ce ya kai wannan manzo mai daraja, ka gaya wa muminai maza su rintse idanuwansu su kuma kiyaye farjojinsu, wannan shi ya fi tsarki a gare su. Allah yana da cikakken sani gaba da abin da suke aikatawa. Kuma ka gaya wa muminai mata su ma su dinga rintse idanuwansu kuma su dinga kiyaye gabansu. Wato alaƙar ido kenan da gaba. Mafi yawa ido yakan ɗauko saƙo ya kai wa zuciyar mutum, zuciya kuma ta harba shi ya tafi gaban mutum. Sai ga mutum ya yi mazi ko gabansa ya tashi ko sha'awarsa ta motsa saboda kalle-kalle da ba su dace ba.
Na'am.
Saboda kan aka rintsa ido an kau da matsaloli masu tarin yawa. Ba rintsa ido yana nufin ka rufe idonka ba.
Na'am.
Kau da gani ga abin da bai dace ba.
Mutum ya halarta tsoron Allah kenan a zuciyarsa.
Yawwa, ya sa tsoron Allah a zuciyarsa kuma ya daina kalle-kalle masu yawa ga abin da bai dace ba. Yanzu mu direbobin da kake tuka mota ko babur ko keke, an aka ce ka rintsa idonka ka faɗi kenan. Kaga ashe rintsa ido a nan ba ana nufin ka daina gani ba. A'a, in ka kalli abu kaga cewa bai dace ba sai ka kau da kanka daga wannan ka tafi kallon wancan.
Na'am.
Haka za ka yi ta yi, sai abin da ya zama dole ba yadda za ka yi, tunda yanzu kana direba dole ka dinga la'akari da gabanka da bayanka da na gefenka na hagu da na gefenka na dama, duk sai kana la'akari da su. Shi yasa ake sa mutum madubi a hagunsa, a sa madubi a damansa, a sa masa madubi a tsakiya, sannan kuma gashi yana kallon gabansa. Saboda ka hango na baya, ka hango na gefenka guda biyu, kuma ka hangi wanda yake gabanka.
Na'am.
Saboda sai an tara hankali an nutsu wajen yin tuƙi, dan kana tuka motar ka ne, kana tuka motar wanda ke gabanka da bayanka da gefenka da sauransu. Saboda haka waɗannan abubuwa duka abin da ake nufi dai mutum ya karanta kallon abin da bai dace ba. Sannan kamewa ga barin cutarwa, cutarwan nan ta fuskoki guda uku. Cutarwa ta hanyar zuba wa abu mai ƙazanta akan hanya. Mutum ya yi shara ya zo ya zuba akan hanya, ko mutum kamar yadda muka yi bayani ya kayan shi ko bayan gida ko ya tofa majina ko ya zuba wani abin ƙazanta akan hanya wanda mutane za su gani, ko ya sha rake ko ya sha wani abu ya wurgar da kwalin ko ya wurgar da abin akan hanya.
Na'am.
Duk wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba kuma bai dace ba mu dinga yin haka a matsayinmu na musulmi da muka san ka'ida ta musulunci ba. Da irin ragowar abinci, mutum ya ci ƙosai ko ya ci waina ya wurgar da ledar ko ya wurgar da takaddar kan hanya, duk wannan ba tarbiyya ce ta addinin musulunci ba. To haka nan kuma gudu mai yawa shi ma ba ladabi ne na hanya ba, mutum ya zuro da gudu ko kuma ya cirewa babur ɗinsa ko motarsa salansa tana tafiya tana ƙara, ko ya dinga taka birki da ƙarfi, ko ya dinga yi wa mutane barazana ya rugo da gudu ya taka birki, ko ya wuce ƙa'ida ta danja ko sigina da aka sa ko wani abu ko inda jama'a suke wucewa. Akwai ƙa'idodi na tuƙi. An tambayi majalisar malamai ta ƙoli ta duniya wanda suke ba da fatawa, suka ce bin ƙa'idodin tuƙi wajibi ne wanda ya dace da ƙa'idar addinin musulunci, domin an kafa waɗannan dokoki ne don abu biyu: kare rayuka da dukiya.
Na'am.
To kuma dukiya da rayuka suna cikin abubuwa guda biyar wanda addinin musulunci ya shar'anta dokoki don ya tsare su. Da haka wannan cewa tsaya ɗan uwanka ya wuce, ko ka tsallaka nan, ko in ka zo gari ka rage, ko ga gada can Ko ga hanyar da dabbobi suke wucewa, ko akwai makaranta a can gurin, ko akwai asibiti, ko akwai masu tafiyar ƙasa, ko akwai dabbobi na tsallakawa, ko akwai gari, ko akwai kwana, ko akwai tudu da kwari. Duk waɗannan ƙa'idodi da ake lillikewa ake musu allo a sa kan titi, wajibi ne mutum ya bi wannan ƙa'ida. Malamai suka ce domin makasudin su ba don su biya buƙatar wani mutum ne na musamman ba. A'a, duk zaka ga in ka bincika zaka ga mafi yawan haɗarurruka da ake yi wanda ke kawo asarar dukiya da rayuka rashin bin waɗannan ƙa'idodi ne. Ko a cewa mutum ya gudu iyaka kaza, shi kuma ya famfara fiye da haka. Ko a ce kafin ka hau motarka sai ka tabbatar akwai birki, akwai sigina, akwai danja, akwai abin kashe gobara, akwai kaza, sannan kuma kai sai ka tabbatar ba bacci kake ji ba, baka sha kayan maye ba, baka cikin wani tashin hankali ko fushi mai tsanani ko wata damuwa wacce za ta sa kana tuƙi hankalinka ya tafi wani guri ka zubar da mutane ka kashe su, da sauran irin waɗannan abubuwa. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne da basu dace ba. Haka irin wanda zaka ga sun yi overtaking, sun hau hanyar da ba nasu ba. To wannan shi ma ba daidai ba ne. Da irin wanda suke ɗauko kaya kamar rodi ko ƙarafa, wanda akwai ƙa'idar da aka ce wanda ya ɗauko irin wannan kaya ya sa wata alama ja kuma ya tafi a hankali, don ma jama'a su dinga ganin wannan alama cewa ga wani abu can mai tsini ko mai kaifi ko mai nauyi ko mai tsawo, na katako ne ko na ƙarfe ne ko gadoji ne ko waye, don jama'a su lura da waɗannan abubuwa. Hakanan masu ɗebo yashi, yanzu a ƙasar Saudiya na gani duk motar da ta ɗauko yashi ko dutse ko ta ɗebo ƙasa, to sai an sa tamfol ko an sa leda an rufe wannan yashin, an rufe wannan ƙasar, saboda zai iya fallatso mutum a ido kuma yana tuƙi, ko ya fallatso wata tsakuwa ta faɗo ta fasa wa mutum wato gilas ɗin mota, ko abin da ya kama da haka. Kaga duk waɗannan ƙa'idodi duk dai rayuka da dukiya ne ko nakasta ɗan adam ake so a tsare ko asarar rayuka. Haka wajibi ne duk mu kiyaye waɗannan abubuwa. Yin abubuwa ɗinnan ta ci barkatai da rashin tsari ba fa addini ne ya zo da wannan ba. San kuma yin haka ba addini ba ne. Saboda haka duk waɗannan ƙa'idodi wajibi ne mutum ya kiyaye su, shi yake tuƙi ko shi ake tukawa. Su abubuwan da ake lokacin biki ko lokacin ɗaurin aure, a jero abin hawa ana gudu ana wasa da shi akan titi, wannan da gani ka san dama babu nutsuwa a cikin wannan abu ko babu hankali, kuma ba haka ya kamata a yi ba. Ya kamata duk irin waɗannan abubuwa mu dinga kiyaye su. Sannan ɗauke abin da zai cuci jama'a akan hanya yana daga cikin ladabin hanya ɗin. Mutum ya ga wani ƙarfe ko ya ga wani katako ko wani itace ko wata ƙusa ko wani tsinke da wani zai iya takawa ya fanco, ko wani ya taka ya ji rauni, ko ya haɗa hatsari, to wajibi ne kuma yana cikin ladabi mai kyau mutum ya ɗauke wannan abin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum yana tafiya akan hanya sai ya ga wani reshen ƙaya akan hanya sai ya kawar da shi, sai Allah ya gode masa kuma ya masa gafara. A wata ruwayan ma ya shigar da shi aljanna. Kuma wani yake cewa na ga wani mutum yana yawo a gidan aljanna saboda wata bishiya da ya kawar da ita wacce ta kasance tana cutar mutane. Ashe kaga kenan ladabi ne na addinin musulunci mutum in ya ga abin da zai cuci jama'a ya kawar da shi. Haka nan irin masu zuba ƙasa ko yashi akan hanya, ko a sauke bulo a tafi a bashi. An taho a zo a tarar an toshe hanya da yashi. Kamata ya duk sanda zaka azube yashi to ya zama akwai masu kwashewa nan take. Ana zubawa su kuma suna kwashewa. Kai ba za a kaga kai ba a hana ka yin amfani da titi ka zube yashinka don ka shigar da shi lungu ba. Hakanan kuma kai kuma baka cuci mutane ta hanyar zuba musu wannan abin akan hanya ba. Hakanan za ga ya sauke dutse ya tafi ya bashi, a taho ba hanya, ko kuma ya zuba yashi a taho ba hanya, ko ana ɗaurin aure a yi fakin ɗin motoci akan hanya. Wani ya zo zai wuce babu hanya, wani ya aje motarsa ya tafi ɗaurin aure. To ka tafi ɗaurin aure, zuwan ka ɗaurin aure na ai ba wajibi ba ne.
Haka ne.
Sai dai in kai zaka bayar ko in kai zaka karɓo ko kai kaɗai ne shaida. In ba haka ba kuwa, abin da kai na aje motarka akan hanya ka hana mutane su wuce, alhakin da ka ɗauka ya shafe ladan da ka samu gaba ɗaya a wajen ɗaurin auren, har da ƙarin alhaki da zaka tafi da shi gida. Saboda haka wajibi ne Mu dinga kula da ka'idodin hanya. Ko mutum ya zo ya fakin ɗin ya tabbatar ba daidai ba ne, in wani ya zo ba zai iya wucewa ba, kuma ya tafiyarsa a ta neman sa, ya je ya ta zamansa yana hira, kuma ya cutar da wasu, wataƙila ma gawa aka ɗauko, wataƙila mara lafiya ne ake emergency a kai shi asibiti, da sauran abubuwa waɗanda suke na rayuwar yau da gobe. Ka sa wani ya ɓata ransa, wani ya Allah isa, wani ya ji haushi, wani ya ɓata rai, ga mu da rashin haƙuri kuma. To duk waɗannan abubuwa ba daidai ba ne mutum ya yi. Hakanan ko da ranar Juma'a ne, ba daidai ba ne a dinga rufe hanya mutane ba sa wucewa. Wajibi ne limamai su dinga yin huɗuba a kan mambarin su cewa a dinga sakawa mutane hanya suna wucewa. Idan ta kama saboda yawan jama'a, to a rufe hanya ɗaya, a buɗe guda ɗaya, jama'a su dinga wucewa. Domin haƙƙin hanyar nan, yadda kake jin kana da haƙƙi kai sallah kuma ka zo masallaci, to haka nan shari'a kuma ta tsara shi ma mai tafiya gida yana da haƙƙi a bashi hanya, domin wani wanka zai je yayi, wani waya aka yi masa aka ce matarsa ba ta da lafiya ya taho, wani matafiyi ne ma wucewa zai shi juma'a ma bata zama wajibi a kansa ba. So kaga duk waɗannan abubuwa sai ana la'akari da su, ana tsara su don su dinga tafiya da ka'idodi irin na addinin musulunci.
Na'am, to amma kamar irin abin da ake cewa kabarin mai tatsine ɗin nan da ake akan titina, shi kuma maslaha ne ko kuwa cutar da masu ababen hawa ne?
To wannan shi ma kana iya kallonsa ta fuska biyu. Wataran abin da ke jawo mutane ko hukuma ta irin wannan saboda gudu da jama'a suke yi ba ka'ida, musamman irin garuruwan da suke gefen titi. Wani sai kaga yana gudu ba ka'ida, ana ta buge yara, ana kashe yara, ana ji musu rauni. To in jama'a suka ga ba za su iya sa mutane su bi ka'ida ba, to sai su yi musu wannan. Kaga dole dai mutum ya zo akalla ko dan shi lafiyarsa, in bai damu da lafiyar kowa ba ko lafiyar abin hawansa, dole ya rage wuta ya hau wannan abin a hankali. To kaga ta nan ɓangaren abin ya yi amfani. Ɓangaren da ba shi da amfani kuma yakan haɗa hatsari, yakan kashe mutane abin hawa, kuma yakan jawo hatsarin da ake gudu ɗin wata rana ya salwantar da rayuka. Wani bai san da wannan abin ba, ya rugo da gudu, yana zuwa kawai in yadda ka sai ka ga motarsa ta samu illa, ko kuma shi ma ta kai ga salwantar rayuka ko na kasta. To kaga wannan da za mu bi ka'idar tuƙi, a duk ba mu da buƙatar yin waɗannan wani kabarin. Kai ka je Saudiya ka zaga, ka taɓa ganin wani kabarin wani ta tsine ko ma irinsa akan hanya? Ba za ka ga wannan ba. Saboda haka kowa ya san ka'ida, in ka karya ka'ida tara za a yi ma. In kai wrong parking, ka tare hanya, za a zo a ɗauke motar ka a kai ta, kuma dole ka biya. Sannan kuma ko an yi wa mota taka rauni, ba abin da za ka. Kamfani ne ma, kamfanin nuka ne aka ba su aiki, suna kwashe motoci a waɗanda suka aji abu akan hanya bai dace ba a ɗauki. Duk wannan kaga ka'idodi ne na zamantakewa don la darara wa la dirara. To sannan yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba yana daga cikin ladabin hanya. Ba sai ka san ni ko na san ka ba, za mu yi wa juna sallama. Daga wata al'ada mai kyau ta musulunci wanda za ga turawa suna amfani da ita, da ka gamu da bature sai ka ga ya maka murmushi, ya ɗaga ma hannu, wanda mu ya kamata a ce muna da wannan al'adar, muna da wannan halin. Da an haɗu da mutum ka ɗaga masa hannu kai masa sallama. Kaga wannan al'ada ce mai kyau kuma tarbiyya ce ta musulunci, ka yi wa mutum murmushi. Manzo Allah ya ce tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ka gamu da ɗan uwanka kai masa murmushi, kai masa dariya, ya ji daɗi cewa to ya fi ka bashi wani abu ma, ladan sadaka za ka samu. Kuma in yi maka sallama ka amsa, ka san shi ko baka san shi ba, kai masa sallama, ka ɗaga ma hannu, ka kuma amsa sallamarsa. Yana cewa abu biyar wajibi ne wato na musulmi akan ɗan uwansa musulmi, daga shi ya ce ka mayar da sallama in yayi maka. Sannan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Duk mutumin da yake tafiya akan hanya, ko a mota yake ko a ƙasa ko abin hawa, in ya ga ana faɗa ya yi fakin ya raba, in dai zai iya raba, ko ya ga raba akwai maslaha ya raba, ko ya ga wani motarsa ta mutu zai iya tsayawa ya taimaka masa, ko ya ga wani abin nan ɗinsa ya tsinke zai iya tsaya ya taimaka masa. Yanzu zaka ga in kana tafiya a babbar hanya, Duk da yake akwai tsoro na rashin tsaro da rashin aminci yasa wasu ba sa iya tsayawa.
Gaskiya ne.
Sai ka ga sai masu irin sana'ar, in mai babban mota ta mutu to masu manyan motoci suke tsayawa. In mai motar haya ta mutu masu motocin haya suke tsayawa. Amma saboda wata ran kana iya tsayawan kuma akwai wani abu da aka shirya. Shi yasa wani zaka ga ana neman taimakon ma ya kasa tsayawa. To amma asali dai duk inda ka ga mutum yana neman taimako ka tsaya ka bashi. Tayarsa ce ta lalace, motarsa ce ta mutu, ko batir ne ya sanyi yana buƙatar ya barbari naka, ko kuma wani taimakon abin kashe gobara, duk waɗannan abubuwa ne, ko wani yana neman a ɗora masa kaya, ko a sauke masa, ko a tura masa, ko a taimaka masa, duk irin waɗannan yana daga cikin tarbiyya da koyarwa ta addinin musulunci, mutum ya ba da gudunmawa wajen irin waɗannan ayyuka waɗanda duk su ma suna cikin ayyukan hanya da addinin musulunci ya tsarawa musulmi. Sannan akwai irin su wanda ya ɓata ko wanda yake neman taimako, ko kuma an zalunce shi, ka gani kai fakin ka ce ya za ka yi haka, kai baka kyauta ba, ko ka ga ana wata shegantaka ka tsaya ka faɗakar, ko ka karantar, ko ka ja hankali, ko ka sanar da hukuma mafi kusa da abin ya shafa cewa a layi kaza ko a kan titi kaza ko a guri kaza na ga ana kaza, ya kamata a kai ɗoki, ko na ga ana wani fasadi ko wata baɗala ko wata ɓarna ko yaƙi zai ɓarke ko ana faɗa ko akwai alaman wani tashin hankali, nan da nan a sanar da hukuma mafi kusa don ɗaukar mataki. Duk wannan yana daga cikin haƙƙin ka kai da kake kan hanya, in ka ga irin wannan ko an yi hatsari ka sanar da hukumar da abin ya shafa, ko kuma hukuma wacce tafi mafi kusa da irin abin da ake yi don kawo gudunmawa da abin da ya dace. Duk wannan yana ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata gaba ta mutane sadaka ce, ka yi sulhu tsakanin mutum biyu da suke faɗa, ka taimaka mutum akan abin hawansa ya hau ya ɗora ko ya sauke. Wannan duk yana cikin wato aiki na sadaka da addinin musulunci ya kwaɗaitar.
Na'am.
Sannan dangane ga abin da ya shafi mata, su mata ba a son su dinga bin tsakiyar hanya, su dinga bin gefe, saboda ba a son cakuɗa tsakanin maza da mata, musamman a kasuwanni da gurare. Ko da layi ne za a yi na asibiti, ko layi ne za a yi na jefa ƙuri'a, ko wani layi, an fi so a ware layin mata daban, a ware na maza daban.
Na'am.
Haka ko a cikin makarantu an fi so a ware ɓangaren mata, suna gefen dama ko suna gefen hagu ko suna baya ko suna duk da yanda dai za a sa su dai a kare mutuncinsu da darajarsu. Kada a bari kowa ya zo yana shaƙa musu warin hammatan maza, to a ware su daga can inda su suke da zaman su iya su mata.
Na'am.
Wannan yana daga cikin ladabi, ko a cikin mota ne ko a kan abin hawa ne. Wasu guraren ma ana ware irin abubuwan da mata za su hau daban, abin da maza za su hau daban. A yi a masa alama cewa wannan mata yake ɗiba. In ka zo kai da matarka ne ko ku biyu ne mace da namiji, wannan suna iya hawa, sai namijin ya zama yana gaba, matar tana baya. To duk waɗannan ana yi ne domin a ƙara samun wato tsaro, a kuma ƙara samun ladabi tsakanin al'umma, a kuma ƙara kiyayewa. Sannan kamar yadda muka yi bayani, gudu da gaggawa da rashin bin ƙa'idar danja da sauka daga kan layi da toshe abin nan, haɗa gosulo da zube kaya akan hanya da sauran abubuwa duka da za su zama sun cutar da wani ko sun cutar da al'umma ko sun jawo gosulo ko sun jawo hatsari ko sun jawo wato asarar rayuka. Duk waɗannan abubuwan wajibi ne mu kiyaye su, kuma yana daga cikin ƙa'ida ta addinin musulunci, kuma dokoki ne na hanya a musulunci.
To Allah ya saka da alkhairi, amin. Yan uwa masu sauraro, yau ma dai nan za mu kwana a gabatar muku da wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi, inda malam yake mana bayani a game da yadda ya kamata rayuwar mutum musulmi ta kasance a dare da rana. Sai lokaci na gaba insha Allah za mu ɗora, amma kafin sannan na muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin ganin shirin ya kammala, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته